So, amanar so.
Dan Allah Hajiya, kada ki sake magana akan mijina. Ba na son in ji an ambace shi. Kwata-kwata idan aka yi hakan zuciyata ciwo take yi.
Saboda ko dan daga matarka zan so na je Kano.
Kin san wani abu? Kin san kuwa kamar ku ɗaya da matarta?
Ni kuma? A'a, ban kai nan ba.
Yi min da yaren da zan gane baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba? Wallahi ba zan da ku ba.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Ubangiji Allah ya tsare miki hanya. Amin, ki gaida gida.
Na gode, na gode sosai. Allah ya ba ku zaman lafiya. Dan Allah ka yi haƙuri. Kana ta jira na ko? Ina tsayawa ne muna sallama da matarka. Tana da kirki sosai, ga ta da mutunci. Sai na yi tunanin ma ina ma a nan nake.
Wannan ba matsala ba ne idan kina son zama tare da mu, tunda yanzu kin zo kin ga Hajiya. Yanzu in na mai da ke gidanku sai na roƙa miki alfarma. Kin ga mu ma nan ba gidanmu ba ne tunda komawa zan yi. Sai mu tafi tare da ke Kano, sai ki zauna a can gidan. In dai kina ganin hakan zai miki daɗi, komai naki sai ya ci gaba a can har karatun ki insha Allah.
Ai kwa da na ji daɗi. A wajen Hajiya zan zauna ko a wajen matarka? Dan ga baki ɗaya suna da mutunci. Gashi sun nuna min ƙauna.
Kin ga Hajiya dai, amma wannan fa ba matata bace.
Ba matarka bace? Wace ce matarka?
Tana nan.
Ai kwa zan so na ganta. Saboda ko dan na ga matarka zan so na je Kano.
Kin san wani abu? Kin san kuwa kamar ku ɗaya da matarta?
Ni kuma? A'a, ban kai nan ba.
Shikenan. Yanzu dai kin gama makara. Ki zo mu tafi in samu na zo na kai ki tunda kin san daga nan kuma zan tafi gona. Ko?
Tam shikenan alhajin Allah da Rasul.
Sallallahu alaihi wasallam.
So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so.
Magana ta gaskiya, Ilu yanzu gaskiya ba shi da niyan aure yanzu. Na lura ga baki ɗayansa ya janye maganan auren nan.
A'a Jaru, ni kar ki ga laifin Ilu shi kaɗai. Saboda ita kanta Laure tana da laifi. Domin kuwa ita ce ya kamata a ce ta yadda ta yi aure ta zauna a nan garin. Duka yaushe ta je birnin, kwanan ta nawa a birnin da za ta ce ba za ta yi aure ta zauna a ƙauye ba. Naga a nan aka haife ta, a nan ta girma ko? Har sannan daga baya ta je birnin. Ita ma ya kamata ki ga laifinta. Ta zauna ta haƙura, ta zo a sasanta, su yi maganan nan da ita da Ilu, a yi auren nan. Kar ki ga laifin Ilu shi kaɗai. Ni na ma fi ganin laifinta wallahi.
Gaskiya a yanayin yadda ta zo min ba ta da niyan yin aure yanzu.
To kin gani ko? Kin gani ba? Duka yaushe ta je birnin. Ai a nan aka haife ta, a nan ta girma.
To kawai tunda ba su da niyan yin aure ga baki ɗayansu yanzu, kawai mu muyi auren mu mana.
To, amma Jaru kin san al'adar garin nan tamu yanda take ko?
Babu yadda za a yi wa mutum biyu aure. Aƙalla, aƙalla ba kasara ba a ce an samu mutum 20. Kuma yanzu maganar da ake yi fa, mutum uku ake neman ciko wanda za su cika, mutum 17 ne, mutum uku ake nema. To yanzu su in ba su yi ba suka janye, kin ga ya zama mutum huɗu kenan ake jira. Ni abin da nake gani, Jaru. Mu ci gaba, ke ki je ki samu Laure, ki ci gaba da lallaɓa ta. Kin ga in ta yadda, kin ga ya zama na mutum uku kawai ake jira, sai mu ci gaba da addu'a. In Allah ya kawo mana mutum uku da za a yi, kin ga shi kenan. Sai mu zo a yi auren nan, don wallahi ni kaina na matsa a yi auren nan, Jaru.
Idan na fahimce ka yanzu, kai ma gaskiya ba ka son yin auren nan. Ba ma ka da niyan yin aure na. Kawai ni ce na damu da a ɗaura mana aure.
Haba Jaru, ya kike faɗan Jaru? Jaru? Tun da muke da ke baki taɓa nuna min haka ba, Jaru. Bari in bi ta.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Yawwa, to, sannu. Hidima dai hidima haka. An ci an ƙoshi kuma sai an sake biyo mutum da kin ga kawo kawai a ji shi a nan. Ba sai kin abin nan ba, shi ma na buɗe.
Hajiya da kin bar ni da na zuba miki.
Ai ɗawainiyar kar ta yawa. To kin ga yawwa masha Allah. A'a, masha Allah.
Hajiya.
Allah miki albarka.
Hajiya,
Na'am.
ta iya yiwuwa wannan shine hidimata ta ƙarshe a rayuwata da ke.
Haba Jidda, wace irin magana ce wannan? Sai ka ce mai shirin ban kwana?
Kusan haka ne, Hajiya.
Ina jin ki, ba ni labari, me yake faruwa?
Hajiya, gani nake yi. Gaba ɗaya Alhaji Ali baya son ganina. Ganina yana ɓata masa rai. Kwata-kwata baya son zuwa inda muke. Ta iya yiwuwa abin da na yi masa ne tun a can baya, yasa yake riƙe da shi ya gagara sakewa da ni. Gara in tattara in tafi. Bai kyautatu ba a ce mutumin da ya maka halacci, ya yi ƙoƙarin sama maka farin ciki ta kowane hanya, kai kuma ka saka masa da sharri. In ganina zai dinga zama masa ɓacin rai, gara in tattara in tafi. Babu komai, na gode.
Ya salam. Wato dai in na fahimce ki gaskiyar magana har yanzu baki fahimci babana ba. Shi mutum ne mai son kyautatawa wanda yake da buƙata a taimake shi. Kuma duk mutumin da zai ɗauko ya kawo shi kusa da shi, buri yake ya ga ya lallaɓa zama lafiya a tsakaninsu, mu'amalarsu ta tafi yadda ya kamata, ya ga ya kyautata maka iyawarsa. Saboda haka mu a nan babu matsala. Yadda ya ɗauko ki ya kawo ki, na gaya miki a gidan nan ke ma 'yar mu ce. Saboda haka ki daina damun kanki. Mun zauna mun yi magana da shi, mun tattauna maganganun nan. Ya ce babu komai, to tunda haka ne kawai ki ci gaba da zamanki. Ai ba wani abu ba ne, yana ƙara abin nan ɗinki ne akan irin yadda kike ƙoƙarin ki ga kin kawwame kanki, kin kiyaye martaba da daraja aurenki kamar yadda ko da yaushe nake ƙara gaya miki. Kuma shi ɗin ma ya san hakan, ya yi haka ne don ya taimake ki ganin irin halin da kike ciki. To menene abin damun kanki? Babu dalilin da zaki damu kanki.
Ranki daɗe.
Ina jin ki.
Ina neman alfarma don Allah guda ɗaya.
Ai da abin da kike son faɗa, ki faɗa mu a nan. In dai abu bai fi ƙarfinmu ba, to in dai mutum har ya buɗe baki ya ce yana da buƙata, insha Allahu za mu yi ƙoƙarin mu ga mun kamanta masa. Kuma abin da nake ƙara gaya miki, duk abin da lauje yanko ciyawa ne, duk abin da babana ya ɗauko ya kawo min, ni ina karɓar sa hannu biyu-biyu a matsayin ɗa kamar yadda yake ɗa a gare ni. Saboda na san ba zai kawo min bara gurbi ba, ba zai taɓa kawo min wani gurɓatacce ba. Duk mutumin da kika ga ya ja a jikinsa, to ya san mai buƙatar son a tallafa masa ne. Gaya min menene buƙatar ki.
Don Allah Hajiya, kada ki sake magana akan mijina. Ba na son in ji an ambace shi. Kwata-kwata idan aka yi hakan zuciyata ciwo take yi.
Iko sai Allah.
To yanzu yan nan idan ba a yi magana aurenki ba, magana me za a yi? Me ya jefa ki a halin da kike ciki ba rashin mijinki ba? Shi yasa ake ta fafutukai yadda za a yi, ake ta addu'ar Ubangiji Allah ya dawo da shi, ku ci gaba da rayuwarku irin wadda kike. Ga ki da haƙuri yarinya, kin jure, kin kiyaye. To ya za a ƙi magana aurenki?
Hajiya, idan aka tilasta min akan mijina, zan iya kashe kaina wallahi.
Subhanallahi.
Dan Allah Hajiya, a matsayin ki na uwa, ki ci gaba da yi min addu'a. Allah ya zaɓa min miji na gari, ya zaɓa min abin da ya fi alkhairi.
Gaskiya ne za ki iya tsanin mijinki yarinya, saboda ita kyautata wani abu ce, kuma duk zuciya tana ƙaunar mai kyautata mata, in dai ba zuciya ta shaiɗanci ba. To saboda haka babu matsala, ki kwantar da hankalinki. In Allah ya yarda za mu zauna mu ƙara tattaunawa akan al'amarinki, mu ga me ya kamata, ta ya za mu fuskanci al'amarin. Tunda dai so ake a taimaka miki, to insha Allahu kamar yadda muka ƙudiri niyya za a taimaka miki. Ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki.
Kyauta lafiya.
Masha Allah, Allah ya albarka.
Amanar so da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba, so ba a ɓoye shi a yi furci.
Gaskiya ne maganar yarinyar nan. Ya kamata babana ya zo a ce yarinya ƙarama irin wannan shekara 6 miji baya nan, babu amo ba labari. To ai shari'a ma bata tilasta miki ki ci gaba da zama da wannan auren ba. Idan ya zo za mu fuskanci yadda wannan al'amarin zai kasance. Allah dai tabbatar da alkhairi ya kuma ba mu ikon kyautatawa.
Tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane. Amanar so da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba.
Salamu alaikum. Malam Zaidu mai katifa.
Yauwa. Hello Ili Shaibu.
Aha, ya na ji muryanka tana gaba ɗaya kamar wanda yake a rikirkice ko cikin wata matsala.
Don girman Allah na san kana ƙauye, wata alfarma nake nema.
Ok, ina ji.
Ina waya da Zulaihat. Muna cikin magana da ita sai wayar ta katse. Na kuma bi ta na ji wayar a kashe. Kuma ita kuma ta bugon ba har yanzu. Saboda haka ina cikin tashin hankali. Dan Allah ina neman alfarma a gurinka. Yauwa, so nake ka je gidansu dan Allah ka duba min ka bincika min yaya lafiya dai?
Malam Zaidu mai katifa kenan. Amma kana bani mamaki sosai. Eh mana. To ta yaya za a yi yarinyar da nake ƙauna nake so na haƙura da ita na ban maka? And saboda ita fa na ɗauko ƙafa, saboda in haƙura da itan na ɗauko ƙafa na dawo ƙauye da zama. And kuma yanzu you are telling me wai in shiga in je in bibiyan ma baka ganta ba, ta shiga wani cikin hali. To magana ta Allah, ba zan iya ci gaba da shiga lamuran Zulaihat ba. Tunda har na ce na ban maka, na ban maka, na kuma haƙura na dawo mahaifata, to babu wani dalili da zai sa ka riƙa bugo min waya kana cewa wai lalle lalle kana so in je in shiga lamuranta dan baka ganta ba. Magana ta Allah.
A'a, Ilu, dan Allah ka saurare ni. Dan girman Allah ka tsaya. Ilu, Ilu.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tan.
Idan ya san wata bai san wata ba, da ni yake zancen.
Ka je min waya kai? Lallai wannan akwai wani abu. Tabbas akwai wani abun da ya kulla a cikin zuciyarsa.
Ce tamkar amana ce.